Ne me ba kya yi? Yanzu ki duba wani comment da kika yi a nan wajen. Duba comment ɗin da yarinyar nan ta yi, dan Allah dan Annabi.
Al'umma na ci gaba da caccakar jarumar TikTok, wato dai Murja Ibrahim TikTok, a dangane da maganar da ta yi ta cewa ta kusa fara bidiyo ana amfani da ita ta nuna wa duniya kuma. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin abin da ya sa ta yi wannan jawabi, yanayin yadda ta roƙi Allah akan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ara mata dama da iko ta fara bidiyo ana amfani da ita. Lalle babu shakka ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran kamar yadda muka saba masu mu na yau da kullum. MDTV Hausa. Murja Ibrahim Kunya wani bayani nata ta bayyana yanayin yadda take roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala akan ya kawo mata lokacin da za ta yi bidiyo ana amfani da ita. Wannan abu shine yanzu haka wanda yake ci mata tuwo a ƙwarya kuma wanda take so ta aikata a yanzu, take kuma roƙon Allah, Allah ya amsa mata. Wanda ta haɗa Allah Subhanahu wata'ala da ɗan gatan da ya fi so, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akan Allah ya cika mata wannan buri nata. Yayin da Murja ta yi wannan batu, ta yi batu ne a dangane da comment ɗin wani bawan Allah wanda yake cewa yanzu abin da ya rage maki ki yi, Murja, shine ki yi bidiyo tsirara. Wanda ita kuma Murja ɗin ta buɗe baki ta ce lalle babu shakka ba wannan nake so na yi ba. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Annabi Muhammadu, sai Allah ya ara mata dama ta yi bidiyo ana amfani da ita. Ita wannan shine a gabanta. Yayin da duniya ta ankara da wannan comment, kowa yana ɗaukowa yana faɗan albarkacin bakinsa ne a dangane da Murja Ibrahim Kunya ɗin, wanda ake ganin cewa dukkanin wasu kalamai da za ta faɗa a bayan fage ya kasance kuma bayan wannan al'amari da ta fito ta bayyana a social media, wanda ake tunanin da ganin cewa hakika wannan al'amari da ta yi, to lallai fa babu shakka ya sha bamban da yanayin yadda mutane suke tunanin cewa Murjar ta san abin da take yi. Kwata-kwata ko kaɗan Murja bata san abin da take ba, kuma bata san abin da ya dace da ita ba. Inda ta sani ba za ta fito ta yi wannan santuttuka ba. Wanda ke roƙon Allah ya bada damar da za a zo ana bidiyo da ita, ana yin amfani da ita, wanda kuma za a nuna wa duniya ga abin da yake faruwa. To lallai babu shakka irin su Damfo sun hau kan Murja da caccaka da kuma maganganu iri-iri. Sakamakon haka ne har ya kai ya kawo ga shi kansa Alamin Jifir, jarumin TikTok, ya bayyana ra'ayinsa na cewar Allah ya bashi ya irin Murja wanda yake kare ta. Lalle babu shakka, amma dai ɓangaren su Damfo yanzu haka suna zagin dukkanin wani wanda ya san cewa yana kare ita kanta Murja din. Wannan dai rigima ce ta TikTok, sai dai kuma rigimar za ta iya shafar ko ina, duba da yanayin yanda yan TikTok din yanzu su ne yan gidan kowa. Bi ma'ana dai in kai baka yi to yaronka yana yi, in yaronka baya yi wata ƙananka yana yi, ko kuma matarka ko kuma yayanka. To a don haka TikTok ya riga ya zama ruwan dare ga duniya. Baka da hujjar da zaka ce wai kai baka da wani mu'amala da TikTok. Akan haka ake so a riƙa tsarkake kalamai a cikin dandalin na TikTok. Ya sa ma har ake wa kalaman Murjar garan bawul, kamar irin Damfo da ya hada ya darkace dukkanin waɗansu waɗanda suke ganin abin da Murja take daidai ne don ƙara masa ahir. Mai ƙara da cewa da kai yanzu shi ya daina yi wa Murja addu'a, saboda ya gano cewa Murja ba mace ce wacce take da aniyar shiruwa ba. Wanda zai shiri shine kake wa addu'a, amma Murja ba za ta hiri ba, kuma ba ta ganin cewa akwai lokacin da zai zo ta hiriyu. Yayin da ya ɗauko mata misali a bidiyoyinsa na gaba da ya saki, ya ɗauko mata misali akan irin su Jaruma Empire, wanda yake tambayar Murja ɗin za ta yi iskanci irin nata ko a nan gaba a hasashenta ko kuma me take nufi. To ba za ta yi irin nata ba. A yanzu haka dai Jaruma Empire ma ta haukace ƙarshe. To ita ma Murja ta ba a hankali, duniya ba wai madawwama ba ce, haka zalika babu abin da yake dawama in banda kudurar Allah. Wannan shine wa'azin mutane akan ta, kuma shine wa'azin Damfo din shi ma. To masu sauraron mu ne yau da kullum, ba mu san ko kuna da abin cewa akan jarumar ta masana'antar Kannywood, wato Murja Ibrahim Kunya ba. Ci gaba dai mana comment da liking, wannan yakan kara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Masu sauraron mu ne yau da kullum, MDTV Hausa.